Har ila yau matan Arewa na taka rawar gani a fannin kimiyya. Ku kasance da shirin Tauraruwa don jin irin jajircewa da kuma ƙoƙarin wasu daga cikin irin waɗannan mata tare da Nafisa Abdulkarim.
Sunana Na'ima Ibrahim. Ni ce Medical Laboratories Arewa Surgery. Ni dai an haife ni a Maiduguri, Gamboru Ngala, amma ni ba Babarbariya ba ce. To daga nan kuma aka kai shi Jos, da yake ɗan sanda ne. Mu mun shasha transfer sosai saboda yanayin aikin babanmu. So da aka kai mu Jos, lokacin ina da wayo, na fara primary school ɗina a Langtang Primary School.
A Jos.
19, 19 wajen 70 something dai kawai, I can't really say, tunda primary school ne. To daga nan sai aka mai da mu Mangu a Plateau State ɗin. Da aka kai mu Mangu, babana was a policeman, so shi mutum ne mai son ilimi da karatu. Kin san a da wajen wata shida shida ma ake transfer, aka yi mana transfer, instead ya jira ya ce sai third time zai sa mu a wani ajin, ya je kawai sai ya jefa mu. To lokacin da na yi wayo dai, ina jin wajen 79 ne na fara na yi common entrance ɗina a Langtang Primary School, muka sake koma Langtang, na samu admission 1981. Na je na gama Federal Government College. Lokacin kin san ai primary form 5 ne, na gama 85. From 81 to 80 shida, eh, da biyar ne, na gama 85. So daga nan muna Barkin Ladi kenan da babana, shine divisional police officer ɗinsa a can, DPO kenan. So daga nan a 85 ɗin sai aka yi masa transfer zuwa Kano finally, nan Kano State. So ni a Kano ne girma ne wayo a Kundila Zaria Road. So muna cikin haka, babana sai ya zo wata rana sai ya ce, "To tun da kin gama makaranta, za ki so ki ci gaba?" Na ce, "A'a, gaskiya ilimi yana da wahala," saboda na sha wahalan karatun as a boarding student. Sai ya rabu da ni. After kamar 2 weeks sai ya sake kira na kuma ya ce, "Ya kike gani?" Sai na ce, "To shikenan baba, tun da kana so, to me zan yi?" Ni ba san ma me zan yi ba. Ka ke lokacin I was a girl, ba ni da wayo haka, sai an yi guiding ɗin mutum daman can ai wannan. So sai ya ce min shi yana son ya gani in karanta law. Sai na ce mishi, "To shikenan, ni ma ina so." Sai ya yi ƙoƙarinsa ya ga cewa ya samo min admission a Usman Dan Fodio Sokoto, ba a samu ba. Sai na je ni dai wata rana da ya ban da lafiya, sai ya kai ni Ahmadiyya Clinic nan Bompai Road wajen Central Hotel. To muna ciki muna zaune, aka rubuta magani, in je in karɓi magani, sai na ga wata pharmacist yarinya kamar ki haka tana ta wani tafiya, sai ya burge ni. Sai na ce, "To ni dai gaskiya medical line zan yi, medical din ma pharmacy nake so." Sai kuma ya karkata ya je ya siyo form a School of Health Technology. That was 91. Da ya siyo form din sai muka registration, aka yi komai. At last sai Allah isa aka kira, na samu admission.
Sai zuwa shiga makarantar gaba da secondary, ma'ana dai ka shiga School of Hygiene.
Health Technology ba Kano. Ok, na gaya miki daman dalilin da ya sa na so wannan makarantar saboda na yi sha'awan wata yarinya na gani. So sai na shiga, da na samu na pharmacy ne na applying for, sai aka bani laboratory technician. Sai na ce a'a, laboratory assistant, sorry. Sai na ce, "A'a, ni ai pharmacy nake so, ni ban san ma akwai wani course kamar laboratory ba, ni in fact ban sani ba." To da muka je registration sai mutane suka ringa ce, "Cap, ke lab?" Sai na ce, "I, lab aka bani." Aka ce ai laboratory yana da wahala, course ne mai wahala sosai, saboda kin san abu ne da ake sa na rai da rai, slight mistake zai janyo danger. To shi isa ake yin sa da wahala. Sai na ce ha, aka ce ai tun da aka somi makarantar, 'yan laboratory dai ba su taɓa cin jarabawa ba. Wasu yanzu ma sai aka nuna min wani yaro, aka ce shekararsa ta shida kenan yake ta yi bai ci ba.
First attempt, second, third, wai har six. Sai na ce cap. To ai ni ban zo da in yi 6 years ina karatu ban ci ba.
Suka baki tsoro, eh.
Sai na fara kuka, sai na tafi gida, na je na gaya babana. Babana yana so na sosai, yana son mu, he's a caring father. Da na gaya masa sai taho yadda odd list ɗinsa. Sai suka to, sai ya zo admin, ya ce shi yana son ya gan principal ɗin makarantar. Sai ce ai pharmacy ta yi apply, ya aka bata lab? Sai aka ce an ga cewa credentials ɗina suna da kyau, maybe zan iya. Shine suka ce bari su sani tunda ba a taɓa samun mace a laboratory ba, ni suke son su yi trying as full female laboratories a Kano State. Sai ce ha, to ba a taɓa samu ba, akan Esther za a fara.
A wane shekara kenan?
A 1992. So sai suka ce masa ya haƙuri kawai, tunda an yi nisa a ci gaba, ba komai. In Allah ya yarda, in aka gwada ne aka ga na ci, to za a fara ɗaukan mata a laboratory ɗin. To sai na haƙura, sai principal ɗin da HOD sai suka zamanto mu tara ne a aji. Duk courses za ki ga mutum 30, 40, har 100, amma mu ajinmu mu tara ne. Muna aji maza takwas ne kaɗai mace. Sai principal da HOD ɗina suka shigo suka ringa bani advice cewa kar in yadda in yi ƙawance da outside course mate ɗina, saboda in samu mu ringa karatu tare. Muna group discussion. Sai na ce to, ni kaɗai fa a mace. To a haka sai na saba mu zauna mu yi ta karatun mu kullum a cikin karatu, homework mu yi, mu je mu samu corpers ɗinmu da suke lecturers ɗinmu, haka haka dai. To kin ga ai ni mace ce, ba zan so in ji kunya ba. So ai na zamanto very popular a makarantar tun da ni kaɗai ce mace. To kowa aka bani social prefect ma dan ai encouraging ɗina. To da ranar Saturday, Sundays za a yi organizing ɗin wani abu, to ni ce zan yi organizing. Sai na zama popular, sai na fara jin kunya kar in zo in faɗi jaraba in ji kunya, kin gane?
Eh, gaskiya eh.
To wannan kunyar ne daɗa encouraging ɗina. To da muka zo muka yi first year theory, second year sai a yi practical, third year exam. Muka zo final exams ɗinmu, daman can medical laboratory duk inda kika ji shi, daman VOM, ABU Zaria da Ibadan su ne three center.
Da ake karatu.
Ba za ki ake exams ba. To dama mostly wanda suke a Zaria ba sa ci, aka ce watakil kabilanci ake yi saboda mu 'yan arewa, su can 'yan can ne. To sai Allah isa a wannan shekarar sai aka sake sa wani center a Maiduguri. Ka ce that is good. Muka ringa roƙon Allah, Allah ya sa mu Kano State a kai mu Maiduguri. Luckily kuma sai aka zo aka kai mu Maiduguri. Muka je Maiduguri ba uwa ba uba, muka zauna da ranar farko muka yi theory. Na biyun aka zo ana practical. In gaya miki, muna layi a jere, layi za a yi ta kira kamar refugees haka, ana practicals, ana tambayoyi muna ansawa. Ni lokacin da na je zan shiga, daman da Jos, Plateau State, da Zaria, Kaduna kenan ko, da Kano State da Yobe, mu ne center ɗinmu na Maiduguri. Aka gama, aka gama, da aka zo kaina, mutane da yawa fa kafin a kira sai kiga wani ma ya faɗi.
Saboda tsoro da fargaba.
Tunda saboda tsoro. To a daidai da muka zo a ƙarshe muka yi successfully ne a gurin ma wani Mr. Jacob ne, invigilator ne daga Zaria a kashi ni a take ma a gurin sai ringa ce mu, "That is very good of you." Domin ni daman tun daga na an ban leakage, an ce tun da 30 minutes practical ne ba za mu yi meeting up ba, kar in sa takalmi mai ƙara mai kwaskwas, in sa in flat shoes.
Eh,
Amma each time da za mu yi answering question mu tafi da gudu to beat up time. To sai na yi haka, sai kowa na ta gani ina ta gudun nan. Shi ya gaya mun ina ta gudun nan, sai na yi beating up time, sai na gama. Da yawa ba su gama ba.
ba su gama a kan lokaci ba.
Ba su gama akan lokaci ba. To da muka zo aka zauna muna awaiting results, sai aka ce to in junior class, junior set, an riga da an yi admission junior set. Sai aka ga tunda yawwa, tunda an ga cewa ina ƙoƙari, sai aka ɗibi mata biyar a take.
Ƙannenku da suka shigo a baya kenan.
To sai aka ce sai ake encouraging ɗinsu da ni. Da kafin exams ɗin results ya fito, sai aka ce to in tafi junior class a ringa koyar da su. Sai.
Sai suka fi so na ma ni in koya, ni fa student ce fa, am awaiting result. Sai suka fi so ma ni in koya musu saboda turanci na da demonstration ɗina ya fi na manyan turancin corpers da suke zuwa daga can kudu, sun fi fahimta ta.
Eh, tunda sun fi fahimtar ki, kun fi fahimtar juna da sauran kuma karatun ya fi shiga.
Juna. Very good. Shikenan sai aka riƙe ni ma na yi teaching ɗinsu for shekara ɗaya. Na biyu na ce ba zan iya teaching ba gaskiya. Na fi son in yi sha'awan aiki a asibiti saboda wannan wannan lab coat ɗin, eh, da ya bani sha'awa.
Abin da kika gani ya baki sha'awa lokacin.
To shine sai suka yi ta roƙona na ki. Ina zuwa dama Ministry of Health a lokacin kawai direct, ni kaɗai ce mace, duk inda kika za ki ga kalanda ɗina. Ina zuwa ne musu complaint, sai suka ce to in zaɓi ina nake so. Sai na ce Yada Kunya nake so. Sai aka ce me yasa kike sha'awan Yada Kunya? Na ce za a samu experiences da yawa a nan saboda lokacin da na yi practical ɗina a Dala Orthopedic na yi irin wa'annan. Na ce na fi son gan ina aiki sosai, so busy.
Kina aiki za har ki zama kin goge su abin nan naki.
To sai director ya bani shawara ya ce ke baki ga cewa ko direbobin su ma kamanin su kaman kutare ba ne, me zai kai ki kina yarinya? Sai ce to ki je Ɗanbatta, Ɗanbatta ba nisa. To sai na je Ɗanbatta, eh, 94 kenan.
Sai aka tura ki nan. Bai ki irin kin san wani lokacin kasancewar ke kaɗai ce mace a ajin ku, ba a sauran malamai ba su irin fifita ki ba akan sauran, har ki dinga jin kamar to tunda ke ce kusan favorite in ce wata eh kurkushi, har ki zo baki yi karatu sosai ba.
Gaban goshi.
Me zaki ce musamman ga matasan yanzu mata da suke shiga irin fannin da mata ba su fiye shiga ba?
Kai, gaskiya ya kamata ni shawara da zan ba su shine gaskiya ya kamata a ce mata, 'yan mata yanzu su yi hoɓɓasa. Saboda ko duk matar da take ci gaba ta fi alfahari, tana za ta ga cewa ana alfahari da ita duk inda ta shiga. Kuma bayan haka za ta samu fifiko a gurin al'umma. Ni ko a yanzu kin ga ai shigowar ku kin ga inda kowa yake ta min magana, ba kowane department ake wa haka ba. Saboda kin ga aikina ya kamata a ce mutane su fahimci cewa kam in yawanci za ki ga za a ce in an zo asibiti kamar likita shine kat, banda likita ba ma'aikaci. To kuma sai ki ga cewa likitan ma sai ni na bashi result zai aiki.
Gaskiya. Wannan zai so mutane su ƙara jin me aikin ki ya ƙunsa a matsayin ki na lab scientist.
Aiki na ƙunshi abubuwa kaman ɗaukan jini, zan duba cututtuka a jikin mutum. Kamar yanzu a ce za a yi operation ma, za a yi wa patient operation, sai na duba lafiyar kirjinsa, shine kidney function test da ake U and E creatinine. Sai na auna wannan in zai iya ɗaukan anesthesia, to sai in ci rubuta likita, eh, ga results ɗin na wannan patient, go ahead.
Za a iya mai aikin kenan inda
Za a yi mishi aikin. In kuma ba za a iya ba, based on result da na bayar ba za a yi ba, sai a fasa aikin.
Alhamdulillah. Daga lokacin ka fara aiki zuwa yanzu, waɗanne nasarori kika samu a fannin aikin ki?
Kin ga na buɗe chemist. Mutane su sha magani a kyauta ma, kin ga ba abin da ya fi wannan. Har yanzu wasu suka gani ma su ce ai ita ce ta ringa ba mu. Sannan kuma kin ga na je aikin hajji duk a cikin aikina. Na siyi mota, yanzu ma gida nake ginawa. Eh, ɗan kaɗan dai irin namu. To bayan haka kuma babban nasara ma da zan faɗa, na buɗe ƙungiya tawa, Ni'ima Health Peace Community Development. Ƙungiyar kuma sananna ce, an san ƙungiyar sosai saboda muna aiki da Society for Family Health. Suna kiran mu, in suka kira mu suka ba mu aiki sai in kira matasan unguwa su ma a ba su aikin sai mu biya su.
Me da me ƙungiyar take yi, kamar wane ayyuka haka ƙungiyar?
Ƙungiyar tana tallafawa marayu da 'ya'yansu, 'ya'yan marayu kenan da iyayen marayu. Kin ga muna koya musu sana'a, a ƙarshe sai mu ba su jari. Sai su tafi su je su yi aiki kamar ƙosai, sabulu, omo nan, tuyan ƙosai, har waina. Akwai wata mace ma a nan Ring Road da muka koya mata wannan muka ba ta jari, gaskiya matar ta bani mamaki. Yanzu ta buɗe ƙaton restaurant. Da safe waina, da rana waina, da daddare waina, unguwanni ake zuwa ake siya. Sannan akwai yara tara da muka sa a primary school nan Walawe Primary School. Akwai a Dakata guda biyar, huɗu nan Walawe, muna biya musu school fees.
Sannan muna zuwa Children's Motherless Home haka mu siyi buhun semovita, Omo buhunsa, yawwa, mu kai gudunmawa can.
Kai gudunmawa gidan marayu. Me ya jawo hankalinki ko me ya baki sha'awa har kika kafa ƙungiyar nan?
Abin da ya janyo hankali na shine kin ga a nan asibitin nake aiki. To ni dai gaskiya ina da tausayi, mutane ma haka suke cewa. Akwai patient da suke zuwa, in suka zo sai su kasa biyan kuɗin asibiti. Kin ga wannan likitan da ya min magana ma yanzu ni ce duk in za a yi wa talaka abu ni ce guarantor. Sai na ce to ni nake tsaya musu don ina jin tausayi, sai a bar patient wai sai ya kawo kuɗi kwana ɗaya, biyu, uku, mutum yana cikin wahala.
Ke za ki tsaya musu ki sa musu.
Sai in ce ai masa in Allah ya yarda kafin a sallame patient ɗin sun samu kuɗi sai a yi. Ni kuma sai in ɗauki nauyin girki daga gida, sai in rage musu expenses, ni ina kawo musu abinci daga gida, in sutura ne a samo a bayar. To daga nan sai na ga cewa to ai tunda abin yana ci gaba ana samun mutane da yawa, bari mu mai da shi a ƙungiyance. To shine wannan Alin da ya shigo ɗazu yake ce daga ni sai shi, sai ya bani shawara ce, "Mama, ki mai da shi a ƙungiyance saboda ku yi shi sosai." To sai alhamdulillahi muka yi, muka samu local government and certificate, muka samu state, sai muka ci gaba da abunmu.
Ya kasance. To wane ƙalubale kike fuskanta dangane da aiki da kuma ƙungiyar da kike tafiyar da su?
To wato kin ga game da aiki akwai kamar yanzu kin ga ai ya kamata a ce ina gida ƙarfe 2, yawanci za ki ga cewa har na tashi sai wasu mara lafiya su zo. Abin tausayi ba zan iya ce a'a ba. Yara kuma suna makaranta ba a ɗauko su ba. Kuma ban dafa abinci ba domin ni ina tunanin by 2 in na tashi sai in dafa mana abinci. To sai raina ya ɓaci in ce to wannan wani irin abu ne ni kai dan Allah ya za ka ringa yi wa mutane wahala, kai gidanka kai baka gyara ba. To kuma sannan za ki ga wasu kamar inda nike na gaya miki nan ai lab ne. To za ki ga in za a yi aiki sai a ce a tanadi jini leda biyu ko uku, ai stand by ne ko a yi amfani da shi ko kar a yi, in case of incasity kenan. To idan ba a yi aiki da jinin ba sai su zo su ce, "Malama, to ai an yi aiki ba a yi da jinin ba, saboda haka ya za a yi da jinin nan?" Zan ce to ba inda zan yi da jini, ni ba buƙatar jini nake ba. Saboda haka ku je ku samu likita da ya muku magana. Su ce ai su jinin sun san a hannu na yake, saboda haka in siya in ba su kuɗi.
Su kuɗin jinin suke so su ce.
Su kuɗin jinin suke so. To ni daga nan ma sai kin ga duk mutumin da ya fara miki da haka rigima yake so. Ba zan musu magana ba, amma duk da haka sai su je su ringa ƙorafi, eh in ba aiki saboda cuta ba, in mu a jini leda uku ba za a ba mu komai ba, haka za mu tafi. To kin ga irin waƴannan ƙalubalen suna nan da yawa.
Hajiya, ya kike yi wajen ko ya kike tunkarar matsalolin ko ƙalubalen da kike fuskanta?
Yauwa, kin ga kamar na makaran nan kaman to tun da na ga cewa haka yana damuna bana jin daɗi, to sai na yi tunani na ce to bari da sassafe kin ga kamar ƙarfe 6 zan yi girki na, sai in zuba a kula in rufe. Kuma bana rasa miya ko da yaushe. Yara in suka tafi school ni na taho, ko a makare na tafi gida ba ni da matsala saboda na juya musu abinci a kula sai su ɗiba su ci. Sannan kuma na wajen ƙungiya su kawai zan ce musu zan ƙara ba su jarin, sannan in ce musu a gaskiya in kika ƙara dawo min ni ba zan iya ba, domin ba zan kin ga da a ce a riƙe ringa zuwa ana taimaka miki gwara ki kafa sana'ar ki ke ma kin ga wani ya mora a jikinki.
Ki ma kina taimakawa wasu.
Ki yawwa. To sai a haka a hankali a hankali dai sun fara ganewa alhamdulillahi. To ba za ki ga sun dawo kuma gare ki ba, sai dai maybe su ci gaba da sana'arsu. Kamar ta wannan mai wainar tunda aka yi zaɓe ina jin sai bayan zaɓe za ta dawo, sai bayan an rantsar za ta dawo, ta tafi gida. Tana nan gurin ne shagonta.
Sai ya batun ku, ya kuma kike tafiyar da iyalinki da kuma ayyukanki da kuma aikin ƙungiya a lokaci ɗaya?
Iyalina a lokacin da suke yara ƙanana shine abin bai min daɗi ba, saboda in na koma gida wataƙila sun yi bacci sai in ke tausaya musu ba su ganni ba sai gobe. To sai ya zamanto daman in ana hutu haka ni ina son yara sosai, sai in ɗebe su a mota sai mu taho wajen aiki. Muyi aikin ga ai nan gurin is convenient, ta wasan su in muka gama sai mu tafi gida. To sai ya zo ya zamanto yanzu kin ga sun yi girma. Yanzu ma sai dai su dafa abinci ni in zo in ci. Yanzu na gama wahalansu.
Sai wane shawara za ki ba matasa?
Shawara da zan ba su shine su ma su ga abin da rayuwa yake ciki yanzu, yanzu da da ba ɗaya ba ne. Kin ga lokacin da iyayenmu suke ta fama suna da haƙurin juriya, su yanzu matasa 'ya'yanmu yanzu ba su da wannan haƙurin. Kowacce ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta nemi abin da za ta yi, kamar yadda muke mu iyayensu mun yi, balle su ba za su yi ba. Kin ga yawan bani bani, kika je gidaje za ki ga maza suna majalisa, suna waje, sun gudu. Namiji da ƙyar ki ga namiji ya ci abincin rana a gida these days, sai dai na dare. In kika tambaya me yasa ba za ka koma gida ba, sai ce bani bani ɗin nan, ke kullum a ce ba bani ba. To in su ma suka tashi suka yi su ma suka nemi na kansu, zaman zai daɗi. Yawan mace-macen aure ma saboda fa pressure ya yi wa mazan yawa, shi yasa suke yagar su daga jikinsu. Kuma kamar ɓangaren asibitin nan da nake gaya miki, akwai gurare da yawa da ya kamata a ce mata ne suke aiki. Kin ga a lab ɗin nan akwai wani test da ake ce HBS, irin ƙaiƙayin nan na mata. To kin ga a je a ce ki je namiji zai ganki. Kin ga bai kamata ba. To shine shawara da nake ba su, su yi ƙoƙari su ma su yi hoɓɓasa a ga cewa an samu ci gaba.
Sosai. Hajiya, me kike so ta ɓangaren wane irin abinci kika fi so?
Ni duk abin da in tuwo ne zan ci. Ni za ki ban tuwo da safe da rana amma a canza miya, ni ina so da baki ce da drinks ba.
Da abin sha.
Coke. Da Coke. Ai kowa ya san ni da Coke.
Sai ɓangaren launi kuma fa, wane launi kika fi so?
Ni na fi son coffee brown. Duk abin da yake brown ban sa ba, kin ga gashi ban sa ba ma dan kar ki ce gashi nan. Amma kusan duk kayana coffee brown ne.
Me wana sai me burinki ko kuma burinki nan gaba?
Burina nan gaba, Allah ya raya min yarana, kuma ina son in ga ina taimakawa mutane sosai. Tun ina ƙarama ina roƙon Allah ya arzurta ni in ga cewa na gina estate, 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 sai na je kawai danja in ce ga takarda, je ga gidan nan. Haka fa nake so fa.
Allah ya sa.
Amin, in ce gashi in go tafi can gidan. Wallahi halak malak.
Insha Allah ya tabbata.
Ina son ga ina taimakawa al'umma wallahi.
So Hajiya, wace ce tauraruwarki? Kasancewa na san kin zama tauraruwa ga mutane da dama tun kina makaranta zuwa yanzu. Akwai wacce kike gani a matsayin tauraruwarki?
Wacce ko wanda?
Ko wanda ko mace ko namiji.
Ni Jega, a Tahiru Jega ne tauraro na.
Me yasa ya zama tauraruwarki?
Birge ni, in gaya miki duk surutun nan da ake masa, ake ta zagin sa. Kin ga wancan lokacin har kaset aka yi aka zage shi, bai ce komai ba, bai taɓa fitowa ya yi magana ba. Da aka zo aka yi wannan zaɓen ma, kin ga aka yi zancen kadiri da aka yi ta surutu bai fito. In wani ne za ki ga shi ma fito yana rama. Aka zo Orubebe ya zo ya ringa zagin shi, ya ringa, kin ga da ya yi hakan nan kamar baya jin sa, kuma daga ƙarshe ba a yi ba. Daga ƙarshe an gama abu. Wallahi shi yake kullum shi burge ni yake.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin Tauraruwa don ganin hira tare da Injiniya Maryam Abubakar.
Ni dai sunana Injiniya Maryam Abubakar Balla. An haife ni ne 24 ga watan Afrilu 1970. An haife ni ne a Germany lokacin iyayena na can, babata tana makaranta. Amma bayan sun rabu ina da wajen shekara 5 sai na dawo Najeriya. Aka kawo ni wajen kakannina. So na zauna a hannun kakata, babar babata kenan. Na zauna a wajenta tun primary har secondary har university. To lokacin da na je, da yake ni na saba magana da Jamusanci a can zamana a Germany, da na zo sai aka riƙa ɗan samun mishkila saboda ita bata iya Turanci ba, balantana Jamusanci, ni kuma ban iya Fulatanci ba. To haka dai a hankali a hankali har na koya har na iya, har ma na yi karatun Kur'ani. Ina shekara 11 na sauke Kur'an kamin in je secondary school. To na fara secondary school ɗina, akwai secondary school ɗinmu lokacin garinmu ɗin is so little, ana kiran shi Little Gombe, ɗan ƙaramin gari ne. So sai na shiga Government Secondary School, Government Girls Secondary School a can. Na fara daga form 1. Da yake a primary school kuma na yi skipping aji shida.
Okay, daga aji 5.
Daga aji biyar na yi common entrance, da na yi passing sai na shiga secondary school. To a secondary school ɗin da yake akwai wasu ƙanana, akwai wata ƙawata Jamila, da ni da ita muna da ƙanƙanta sosai, shekara just 11 mun je secondary school. So sai matron ta ce gwamma mu zauna a ɗakinta saboda kar a riƙa tattake mu. Mun yi ƙanƙanta ainun. To muna nan a secondary school ɗin har muka yi form 1, form 2, form 3. To daga nan kuma sai na dawo St. Louis Secondary School Kano, nan St. Louis College a Bompai. Nan na yi form 4 ɗina, na yi form 5 ɗina, sannan na yi WAEC, na yi GCE, sannan na yi JAMB. To lokacin zamani da ɗan sauƙi, kana iya neman admission da awaiting result, ba sai WAEC result ya fito ba. In dai ka je an ga mock result ɗinka yana da kyau, sai a ce awaiting result a admission slip ɗinka. Amma duk da haka dan karambani sai na je School of Basic Studies. Dan ni ina ta tsoron ce ko na faɗi WAEC ɗina. Na je School of Basic Studies neman admission. Sai aka ce min ai ni ba indigene ba ce ba, ni 'yar Adamawa ce. So in je in yi indigenship, in ce ni 'yar Kano ce kamun su ɗauke ni. To lokacin kuma still ina jiran JAMB result ɗina. To a haka ɗin dai sai na nemi admission a University of Maiduguri. To da Allah ya kawo abun da sa'a sai na sami admission na fara remedial studies. Na yi remedial studies, remedial studies ɗin nan an yi scrap ɗin shi, yanzu babu shi nake jin.
Yanzu a wane fanni kenan, a wane fanni ko wane course aka baki?
Wato abin da ya faru da na yi Jiji Gombe, na yi duka science and arts courses. Na yi geography, na yi history, na yi biology, na yi home economics, na yi chemistry, na yi English literature, na yi duk dai har needlework, cookery duka na yi su.
Duka darussan kenan kika yi.
Amma da na zo St. Louis sai na sauke wasu saboda idan kana physics ba za ka iya cookery ba because the same time ake lectures ɗin. So da wannan background ɗin dai na shiga remedial studies. A remedial studies kuma dukkan ku ake haɗawa. Da science da arts duk dai kamar ana muku advanced levels ne and eh, kamar share fagen shiga jami'a.
Kamar share fage
So after remedial studies ɗina, lokacin akwai abin da ake kira part one science. So idan kana sciences za ka je part one science, nan ne za ku A levels ɗin part one science. Daga part one za ku shiga courses ɗin da kuke so ku karanta. Kuma is just wanda suka karanta sciences suke yi. So na fara part one science, na yi na gama duka dai science courses ɗin na yi su. So na gama. Irin kowanne za a ƙara buɗa shi. Kamar maths iya da fanni huɗu, physics kowanne, chemistry kowanne, a ce miki organic, inorganic, duk dai a ƙara faɗa.
fiye da yadda ake a ƙara faɗaɗawa
Mathematics akwai su trigonometry, akwai su calculus, akwai kowanne ɗaya akwai iya da ɓangare kamar uku huɗu haka. So da muka yi na gama part one science kuma muna da yawa a class ɗin, ba zan manta ba, mu a lokacin wajen 1,300 a part one science ɗin. To a lokacin ne za a baku wani form ku cike. Sai ku a cikin form ɗin za ku faɗi courses ɗin da kuke so ku karanta. Kaman in ka karanta sciences, maybe za ka sa su medicine, su engineering, su biological sciences da sauransu.
fannonin da ɗalibai suke son su shiga kenan bayan sun gama.
Eh, na science, eh. Waɗanda ba su yi science subjects ba, su daga remedial studies suna zuwa part one ne. Amma mu ba za mu je part one ba sai mun yi part one science ɗin nan kuma mun yi passing. So da aka yi exams ɗin, ni dai na san dai na yi iya ƙoƙari na because gaskiya ina da nacin karatu. Kuma maybe na manta in ce muku babana professor ne na mathematics. Babata kuma doctor ce, Dr. Uratu Balla da Professor Iya Abubakar. Su suka haife ni.
To an kai karatu a gidan kenan dole.
So gaskiya akwai gadon karatu. Kakana ma the same thing, ya karantu sosai. So da result ya fito lokacin bana nan na yi tafiya. Sai ina ta tsoro. Na ce ban san maybe kawai ma in je in koma in yi economics ko in yi law. Tunda shi za a fara daga part one, daga remedial studies kana iya fara part one. Ina ta tsoro. To da yake bana nan sai na yi waya. Na kira wasu colleagues ina na ce musu dan Allah dan Annabi su nema mini forms in ko accounting ko law. Ni ina tsoron result. Sai aka yi ta min dariya. Ni kuma I was far away, ina ƙasan waje. Na rasa ni ce to ni dai ko faɗuwa ma na yi gaba ɗaya ne. Ina ta tsoro. Sai Da na dawo, ina dawowa ban tsaya komai ba, da mota na ɗauka maza maza na tafi Maiduguri. Ina zuwa Maiduguri na shiga academic block, sai in ga kowa ana ta min congratulations, ana ta min barka, ana na ce to me ke faruwa ne, ko dai gatse suke mini? Sai na je na ga ashe a cikin ɗalibai 1,300 ɗin nan mu uku aka ba mu two courses, dukkan saura biyu ɗin maza ne, ni kaɗai ce mace. An bani biochemistry, an bani civil engineering.
Courses biyu kenan aka ba ku.
Eh, aka bani a cikin wanda na zaɓa. Dama na sa civil engineering, na sa ɗin na manta me na saka, amma na san na sa biochemistry. So a lokacin nan sai na yi ma babata waya, na ce mata me take ganin ya kamata in karanta. An bani biochemistry, an bani civil engineering. Sai ta ce gaskiya wannan shawaran ya rage ma kaina, ni in da kaina in zaɓa abin da nake so. Ita ba za ta ce min in zaɓa abin da daga baya zan zo in yi regretting ba, ko kuma ya bani wahala in ce laifinta ne. Babana ma shi ma opinion ɗin shi kusan haka ɗin ne. To sai na tsaya na yi ma kaina lissafi, wanne na fi iyawa, ina nake da wayo. To a biological sciences da muka yi a biochemistry, ana akwai abubuwa irin organic chemistry ɗin nan, gaskiya ban iya su sosai ba. Amma kuma a ɓangaren engineering sai na ga duka courses ɗin da ake so a engineering duka na yi passing. Sai in ce to bari in ɗauka engineering. Sai eh, nan na fi ƙwarewa.
Tun da nan kika fi ƙwarewa kenan.
Kuma gaskiya tun can ma daman na san engineering ɗin zan yi, amma kana iya tambayan iyayenka saboda su ɗan baka dai shawara. So final dai na zaɓa civil engineering, civil and water resources engineering. To da na zaɓa, mu wajen a class ɗin gaba ɗaya mu wajen 21 ne. Amma mu civil engineers mu 11 ne, kuma duka maza ne. Ni kaɗai ce mace a faculty ɗin, kuma ni kaɗai ce mace a department ɗin a lokacin. So ko da na zo na yi graduating, da na yi muka dai sha gwagwarmayan karatu, da na zo na yi graduating a 1990, ni kaɗai ce mace still a faculty ɗin da ta yi graduating, and a department ɗin ni kaɗai ce mace da na yi graduating.
A lokacin da a matsayinki na mace, ke ce ɗaliba mace a ajinku na koyar ilimin kimiyyar gine-gine da sauransu, ya kike ji a lokacin?
To kin san akwai ɗan yaranta. So ni tun a lokacin ina da aƙidan cewa mutum dai ba dai ya fi ni iya ba, sai dai ban sa kaina ba. So kuma da yake alhamdulillah akwai foundation tun can farko, na yi karatun Arabiya, kuma ana lokacin da nake hutu, idan na je hutu da nake secondary school, na yi karatun littattafai irin ana karantar da ni da fassara irin su Alari, Asmawiyu, Risala, Ilmu Rushd, Ilmu Ashir, duk ana kokkoya min. So gaskiya kaina ya buɗu in the sense that gaskiya ba dai a koya mutum abu a aji ni in gagara ganewa ba. In shi namijin zai gane, ni ma fa ina ganin zan gane. So akwai dai challenges sosai, akwai ƙalubale da yawa, saboda so da yawa sai ki ga su mazan sai su ga kaman malaman za su yi favoring ɗina ko za su ji tausayi na ni mace.
Eh, za su fi fifita ki a kansu saboda ke
Amma kuma ni na fi shan wahala wajen malamai, domin ni ban taɓa zuwa wajen malami in roƙe shi ban gane abu, because in ban gane ba zan zauna in karanta, zan tambayi colleagues ina, zan ƙoƙari in fahimci me aka koyar, zan yi research ina. So gaskiya ban sami damuwa ba domin na yi handling ɗin abun. So bayan na graduating 1990, na zo na je NYSC a Port Harcourt, Rivers State. Na yi aiki.
A can Port Harcourt kika yi bautar ƙasa.
Eh, na yi bautan ƙasa na. To a Port Harcourt kuma a NNPC na yi aiki. Nan ma gaba ɗaya Department of Works na yi aiki. Ni kaɗai ce mace da suka ɗauka a NYSC ɗin. So daga arewa.
Kuma macen ma daga arewa.
Don na tuna da zan je, ban taɓa zuwa Rivers State ba. So da zan je daga Kano na ɗau jirgi zuwa Lagos. Daga Lagos na shiga wata ƴar ƙaramar jirgi, just mutane kaɗan ne a cikin jirgin, na zuwa Port Harcourt ɗin. To ni a tunanina camp ɗinsu yana cikin gari.
Na zata daga na je na sauka daga jirgi kawai zan shiga mota ne ce a kai ni Indale, sunan ƙauyen kenan. To ina shiga jirgi, jirgi bai daɗe tashi ba sai wani ƙaton mutum sai ya min magana, ya ce shi ai ɗan Rivers ne. Sai na ce to, sai a raina ce tun ba a yi nisa ba ana nema a sace ni. Ina ta tsoro, ga na firit da ni bari ƙarama da ni.
Kin jima da wuri da
Eh, so sai ya ce mini ina za ni, ce ai zan je Port Harcourt na yin youth service ina. Sai ce to yana da drivers da za su jira shi a airport. In sun zo, ɗaya driver ya ɗauke shi, ɗayan ya kai ni Indale. Na riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don ni dai kawai na sare a lokacin nan, nace an sace ni kawai an gama. To amma sai na yi sa'a, ashe ma mutumin wani babba ne a NNPC, ban ma sani ba, ya dai faɗa min sunan shi and everything.
Amma inda aka tura ki bautar ƙasa kenan.
Inda aka tura ni, wani irin dai coincidence haka dai, wani dace da aka samu. So na je Indale camp, camp da daɗi, mun ji daɗin camp gaskiya. An gaggamu da mutane, an eh, daga wurare daban-daban.
Eh, an haɗu da mutane daga wurare daban-daban.
So wannan narrow mindedness inda wasu mu ke da shi, kisa rashin tafiye-tafiye ma yana kawo maka wannan matsalan. In koyaushe kana zaune waje ɗaya. So na je na gama camp, sai aka tura ni NNPC in yi aiki. To amma kisa ana yin primary assignment. Sai aka ce mini zan riƙa teaching a wani makaranta a Okrika. To ko shi NNPC ɗin a wani ƙauye yake, sai kin ɗau motan Eleme sannan ki sauka dab da NNPC. To Okrika ɗin kuma yana ɗan gaba kaɗan da NNPC. So duk dai doguwar tafiya ne. So sai aka bani primary assignment in yi teaching. Sai ikon Allah sai aka kai ni all boys school. Sai aka ce me zan iya koyarwa? Yaran nan sun fi ni ma in size, tiƙa-tiƙa da su.
Manya ne sosai.
Eh, so na je na duba curriculum ɗinsu gaba ɗaya, sai na ce ni maths zan koyar da su. Sai aka ce mini ai 'yan class ɗin nan, 'yan ko form 3 ne lokacin. Aka ce 'yan class ɗin ba sa jin magana. Teachers gudun su suke. Na ce to ni kuma shi zan ɗauka. Dama tun a university ina da wani naci. Idan an ce ba za ki iya yin abu, to lokacin nake nace ma abun har sai na iya. So da yawa na sha yin haka, ni kar dai ka ce ba zan iya yin abu. The moment ka ce ba zan iya yin abu, to lokacin ne ma nake ganin ka bani ƙarfin gwiwan ɗin in yi.
Eh, ƙarfin gwiwan yin abu.
So na je first day na shiga class ɗin, na ɗau attendance, na ba su list of topics ɗin da za mu yi dealing da. Suka ga dai ni ban musu masifa ba, ban komai ba. Next week da na zo, time ɗina yana yi, time ɗin shiga class, wanda ba su shiga class ba na ce a rufe ƙofofi. Muka fara, sai na ɗauke su trigonometry. Daman ba su iya ba. Kuma da na ɗauke su ɗin, it was interesting because muna interactive, irin zan tambaye su, wani ya zo board ya rubuta, wani haka dai muka riƙa yi.
Ana yi tare su ma suna ganewa maimakon.
Eh, ana yi tare, sai suna jin daɗin class ɗin. So haka dai na zo har na gama. Da na gama wai sai shi principal ɗin sai ya kira ni da Allah in ci gaba da koyar da yaran. Na ce ai ni zan koma arewa tunda ni 'yar arewa ce. Suka yi suka yi da na ce gaskiya ba zan iya zama Okrika fa.
Bayan kin gama bautar ƙasa kenan?
Eh, bayan na gama bautan ƙasan a can. To kamun nan kuma dama na taɓa aiki da Ministry of Works, Housing and Transport. So anyway, da na gama bautan ƙasan na dawo, lokacin kin san ana bautan ƙasa, ana NYSC na biyan ka, kuma inda kake aiki suna biyan ka. So kuɗin ba wani yawa ne da su ba. NNP suna biya na 420, NYSC suna biya na 350. A haka dai na tara kuɗina a hankali a hankali a hankali. So da na tashi dawowa, na dawo sai na ji an buɗe Davis Computer School. Lokacin enrollment 3,000 ne. Ni kuma ni kaɗai ce a nan, mama na na ƙasan waje bata ƙarasa karatunta ba. So na ce to da zaman banza goma in yi wani abu. Na je na enrolling, na fara tun lokacin da ake QBasic, shine language ɗin ma kamun a zo Java language, irin programming languages ɗin. Na zo dai na yi 6 months na gama. Bayan na gama, still na ga zaman nan fa ba zai yiwu ba. Sai na koma Abuja. Na je Abuja da credentials ina a hannuna. Ba wanda na sani a Abuja sai wata ƙawata, distant ƙawa haka, sai nake cewa to in ta kama sai in neme ta. So da na je sai na je Ɗantata Sawo. Ina zuwa da jakana a bakin gate, na ce a kai ni wajen personnel manager. Aka kai ni wajen personnel manager. Ya ce lafiya? Na ce mishi na zo neman aiki. Ce kin zo neman aiki? Na ce har da jakana don ban da ma inda zan kwana. So irin abin ya bashi mamaki. Ya yi going through takarduna, ya ga na je na yi aiki a NNPC, gashi kuma ina da computer Knowledge lokacin abubuwa sabo sabo, kwamfuta bai shiga sosai ba, eh, sai suka bani aiki.
Eh, lokacin aka fara.
Na yi ɗan aiki wajen shekara ɗaya da rabi da su. Sai kuma daga gida, kin san in ka daɗe ba ka yi auren nan ba, an fara tana zaune ita kaɗai ta ƙi yin aure kaza da kaza. To sai na dawo Kano. Da na dawo, na dawo cikin wata 6 kawai sai na yi aure.
Injiniya, lokacin da kika yi aure, baki fuskanci ƙalubale wajen tafiyar da iyalinki da kuma ayyukanki, aikinki a lokaci a hannu ɗaya?
A'a, ba sosai ba. Domin shi wanda na aura shi ma architect ne kuma a waje ya karatu, so yana da masaniya kan ɓangaren engineering, abin da ni na karanta. To kuma a lokacin ni kaina ina ɗan jin gajiya, na ce bari in ɗan huta kaɗan. So bai ce a'a ba. To ba daɗe ba kuma na zo na haihu 'yata guda ɗaya, Aisha. So da na haihu ban ƙara haihuwa ba. Ina kawai ina zaman ita Aisha, I call her Amma. So ina zaman ta dai har ta zo ta shiga primary school, ta yi nursery ta gama, da ta shiga primary school sai na ce to mai gida, kai mai ka gani, ya kamata in koma in ɗan ƙara karatu. Ya ce no problem. So in ce alhamdulillah. So amma da yake engineering yana da wahala, sai na ji tsoron yadda zan koma makaranta. Ina ta tunani yanzu kaina zai iya ɗaukan abubuwan na irin na daɗe ban koma school ba, irin zan iya gaggane abubuwa. Sai na je sai na nemi admission a School of Postgraduate Studies, na yi diploma in Banking and Finance, postgraduate diploma in Banking and Finance.
Me yasa kika yi bankin amfani bayan da farko kika koma ɓangaren harkokin kuɗi da bankuna bayan injiniya kuma kimiyya kika yi a lokacin?
Ai baki sani ba, kin san idan kana engineering ana nuna maka yadda kuma zaka zauna da society. Ana GSP, lokacin muna kiran shi GSP, I believe now ana kiran shi GS. Akwai the engineer and the society, engineering economics,
Inda alaƙar fannin ka da kuma sauran fannonin rayuwa da sauransu.
other abubuwa ana yi, akwai Islamic jurisprudence, duk ana yi daban-daban. So kuma abin da ya sa ni je, shi yasa miki ina ta tsoron komawa makaranta. Na ɗauka idan an koyar da ni abu zan iya ganewa ba. So na yi semesters ɗin na gama successfully, na yi nasara, aka yi jarabawa na sami 2:1 kuma aka bani award. Sai in ce ashe wannan ba wahala, bari in koma. Sai na koma masters ina in structural engineering. So na yi masters ina nan ma da ɗan wahala gaskiya. Mun sha wahala because lokacin da muka fara a class ɗin mu 11 ne, ba zan manta ba. Mu 11 kuma nan ma duka maza ne.
Ke kaɗai ce mace?
Ni ce kaɗai mace. So muka fara first semester ɗin wajen guda biyar sai suka yi dropping. Second semester ɗin sai wasu suka yi dropping. Ƙarshen ta dai mu uku dai muka yi graduating a wannan shekarar. To a mu uku ɗin ɗaya ya je ƙasan waje, ya je ya ƙarasa ya sami PhD ɗin shi. To mu biyu ɗin sai aka ga ai ba mu kai a ce za a yi convocation da mu ba. Sai aka yi merging ɗinmu da wanda suka zo daga baya wajen 2 years after. So da dai na gama wannan, ce to yanzu ai zama bata kama ni ba. ‘Yata ta fara wayo, ta san amfanin karatu. Kuma shi mijina yana aikin shi ma, yana da nashi firm ɗin yana aikin shi. Sai na ce to yanzu abin da zan yi, in nemi yadda zan in zama registered engineer. Ba kawai na karanta engineering ba ban da register. So sai na zo akwai jarabawan da ake yi a under Nigerian Society of Engineers. Za a muku jaraba, akwai oral, akwai written, akwai interview. Is intensive, irin za a ɗauko maka abubuwa daga abin da tun aka koya maka tun kana part one watakila na engineering. Duk za a tambaye ka questions.
Ya ƙunshi abubuwa da dama da
Exactly, eh. Sannan za a baka essay, za ka je ka rubuta report. Report ɗin kuma yawanci yana shafan the engineer and the society. Kin gane, report ɗin ba kan engineering ba yawanci za a ce ya za ka in ka je za ka fara gini a wani unguwa, me za ka yi? Maybe za ka je ka fara samun mai unguwan ka ce mishi to kana fa da aiki a nan unguwan da sauransu. So na yi dai, alhamdulillah, na yi nasara, na yi passing. Da na yi passing, still at this stage ba za a kira ka engineer ba sai ka je ka yi COREN. COREN kuma shine regulatory body ɗin engineering. So COREN ɗin kuma nan ma za ka ba da report ɗinka a duba a tabbatar kai kai komi da komi, to sai su certifying ɗinka.
zai nuna inganci kuma ka cancanta kuma ka samu da aikin.
Eh, a certificate ɗin ma za a rubuta Yes, a certificate za a rubuta wane wane wane, yau ya qualified a kira ka da suna engineer. Irin so na yi wannan Korean ɗin na gama. To da na yi Korean shikenan sai na fara aiki kuma a wani company.
So na sake tuna mun saboda abubuwan da ke hana mata wani lokaci, musamman ɗaliban da suke shiga fanni, za ki ji wani lokacin ana gaya musu cewa ai akwai zuwa site, akwai zuwa wuraren aiki, ya za su yi da sauransu. Irin wannan na ba wasu matasa mata tsoro wajen shiga irin fannin nan, shiga fannin injiniya karatu. Me za ki ce musu dangane da wannan?
Gaskiya ba abun tsoro. Domin abin da ce ba abun tsoro, in dai abu ne da za ka yi don kana son yi, ba wani ya tilasta maka ka yi ba. Yadda idan ka karanta medicine za ka shiga asibiti, shi ma engineering in ka karanta dole ka je site. Tun dama tun a jami'a din za a nuna maka fa za ka je site, akwai abin da za ku je ku yi a site, za ku je ku duba, za ku yi inspecting, za ku yi supervising da sauransu. So matsalan ɗaya ne always shine za ga mace in ta je ita kaɗai ce cikin maza. Ba wasu matan, in ma da akwai mai ɗaya biyu irin ba za ki da duka site a ce miki mata ne ba. To kuma wani lokaci akwai abin da yake cewa social factors. Mu mutanen mu a arewa ba rashin wayewa ba ne ba, amma tradition ɗinmu ne, irin al'adarmu ne da irin mace dai ba za ta riƙa harka da maza ba.
Al'ada da kuma yanayin da aka yi
Amma in ta kama ba yadda zaki dole ki, ni dai tunanina kenan. Don site kam dole ki je. Kuma abin da yake mafi muhimmanci shine in kina da gaskiya abu, ko ina za ki iya shiga. In kin san kin je site, abin da ya kai ki site ne, baki da problem, baki da matsala.
aikin ta ne kuma ta koma gida ko ta koma ofis.
Exactly. Yanzu ni kamar ni so da yawa in na je site nakan sa kayan zuwa site, amma muna da top coat ɗin da zaka saka ya rufe maka jikinka. So iyaka mai yiwuwa na ɗaura kaina, na rufe kaina da kyau. In na je dole in cire mayafina in yi operating wani abu. Maybe kama wani lokaci zaka je site ka ce ma maybe machine operator ga abin da kake so ya maka, sai ce maka ai shi ya gaji kaza da kaza. To ni ɗan karambani irin wani a nan na koyi hawa mashinan nan gaba ɗaya, sai in hau in yi da kaina. To kin ga idan dai baka goce ma al'adunka ba sosai, baka da matsala.
Alhamdulillah. Sai me kike so, me kika fi so a rayuwa, ko ta fannin abinci ko nau'in irin abin da kika fi so? Musamman misali zan iya cewa ɗaya daga cikin abin da kike so, kina son tafiye-tafiye. So banda tafiya, waɗanne abubuwa ne kuma kike so ko kuma kike sha'awa a rayuwa?
Eh, gaskiya. Ai ni dai gaskiya abu biyu da zaki mini a rayuwata in ji daɗi. Ki bani 'yancin tafiye-tafiye. In je wannan ƙasan, in je wannan ƙasan, ina son tafiye-tafiye, ina jin daɗin tafiye-tafiye. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ina da masifan son karatu. Ni karatu kowane iri zan yi shi. In textbook ne zan karanta, in Arabic ne zan karanta, in jarida ne zan karanta, in duk wani abu novel. To gara ma novels ɗin yanzu da girma ya zo, kana karanta something serious, wani abu dai da yake da muhimmanci akan rayuwanka.
Sai wane shawara zaki ba mata, matan Arewa, don ganin cewa su ma za su, inda su ma za su tallafa kuma su ba da tasu gudunmawar wajen cigaban al'umma?
To ni dai abin da zan ce ma matanmu na arewa shine su daure su fito su yi karatun kuma su karanci abin da zai taimake su kuma ya taimake al'umma gaba ɗaya. Kuma shi karanta engineering na ci gaba ne. Kin ga yanzu kamar a kudu su sun mana nesa ba kusa ba. Matansu da yawa suna karanta engineering ɗin su zo samu ayyuka manya-manya. To yanzu mu me yasa mu a arewa ba za mu karanta mu ma mu riƙa samun a ce Minister of Oil mace ce a ce daga arewa? Kin gane irin Minister of Steel da sauransu a ce mace ce. Kin ga duk irin wannan iya da daɗi. Da haka ni abin da zan ji hankalin su da shi, lissafi nan ba wahala ne da shi ba. Kawai mutum ya mai da hankali sai ga abin ya zo mishi da sauƙi. So zan ji daɗi in ga a ce yaranmu da jikokinmu sun karanci engineering nan. Bai da wai wahalan tashin hankali. Ko a gidanmu ko a danginmu ko a cikin jama'a haka ana ganin ka da kima domin an san ka mai da kanka kan abu, ka yi ƙoƙari da abu. Baka zauna a ni mata aure ce, da Allah ina buƙatan kaza da kaza. Kai ma kana iya tashi Kama kanka.
Wasu ma sun amfana daga gare.
Eh, to kin ga da irin wannan ƙwarin gwiwa ne ya sa ni ce to ni ma bari in buɗe nawa kamfanin, ni ma in fara nawa aikin. Maimakon in yi aiki a ƙarƙashin wani, to ai ni ma na ga zan iya, me zai hana in yi? To yanzu haka last year na buɗe kamfani na.
Sai daga ƙarshe a cikin shirin muka tambaya, wace ce tauraruwarki ko kuma su waye taurarinki?
Gaskiya tauraruwata ita ce mahaifiyata.